الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 24 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'inmu yau wani sharhi ne na hadisin Abi Dharri, hadithul Qudusi radiyallahu anhu. Farawa godiya ta tabbata ga Allah, mahaliccin talukai, wanda ya halicci aljanu da mutane domin su yi masa ɗa'a. Wa bayyana lahum tariqal khairi li yaslukuhu. Allah ya musu bayanin hanyar alheri ko hanyoyin alheri don su bi shi. Hanyan kenan. Da hanyoyin sharri ya yi musu bayanin su don su nesanci duk wani hanya na sharri. Ya sanya masu madarika wa hawasan, kayan fahimta, wanda hanyoyin nan guda biyar: ido da kunne da harshe, ko kuma ido da kunne da sansuna da ɗanɗanawan jiki da harshe. Waja'ala lahum madarika wa hawasan ya'rifuna biha dar, da shi suke sanin abun da zai cutar da shi, cutar da su, sai su nesace shi. Wanda da wa'annan hanyoyi suke fahimtar hanyoyin alkhairi su bi su, na sharri su tsallake su. Haka Allah ya faɗi a littafinsa: inna khalaqnal insana min nutfa. Mu ne muka halicci ɗan adam daga mani mace da na namiji, amshaj. Bayan nan muka ɗora masa wata jarrabawa a gabansa. Faja'alnahu sami'an basiran min hawasihi. Inna hadainahu sabila. Mun muka shiryatar da shi hanya ta alheri da kuma hanya akasinta. Imma shakiran wa imma ya bi ta alheri wa imma kafura ko yayi taurin kai. Na'am. Jarraba muka ɗora masa. Yanzu kana cikin jarraba, na cikin jarrabawa, ga kuma can da aka halittu. Yanzu ina muna cikin jarrabawa, yanzu abin da muke tsintsinta da abun da muke tarmake tarmake shi za a tara a yi mana hukunci da shi. In abun da aka samu muke aikatawa muka tara, shi kenan mun tara alheri. In abun da aka hana mu muka bar abun da aka samu, shi ake tarawa. Gobe kiyama sai a auna ga adadin kayanka, ga adadin kayanka, alheri ya yi rinjaye sai aljanna. Sharri ya yi rinjaye kuma sai illa masha Allah. Nan an sake shiga wani rintsi kuma sai abin da hali yayi. Wahala dai ta riga ta gamu an shiga ciki. Ta ga wannan jarraba ce aka ɗoro mana. Allah ka miƙar da mu, gaba mu istiqama. Ina godewa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ni'imominsa waɗanda ainihin ya yi mana wanda ba su ƙirguwa. Ni'imar da tafi girma a ni'imomin da Allah yi mana, ni'imar musulunci. Na tabbatar ba abin bautawan gaskiya sai Allah. Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Tsarkakakke, kubutacce. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammad jakada ne na Allah. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi da kuma sauran mabiyansa da sahabbansa da imaman shari'a, fitillun cikin duhu. Allah ka amince musu gaba da amincewa. Bayan muƙaddiman yabon Allah da yin salati ga Annabi da roƙawa mutanen kirki alherin duniya da lahira, mu jama'a na rayin nan, ittaqullaha ta'ala Wa ta'ammalu ma fi kalamillah. A ji tsoron Allah, amma bayan an yi tadabburin maganganun Allah. Idan baka san maganganun nan na Allah ba, da ya za a aika kiyaye shi? Labudda sai an san su. Mu tsaya mai nazarin maganan Allah. Maganan Allah na Alƙur'ani wanda ya zo ta wahayin Ƙur'ani, ko maganan Allah wanda ya zo ta wahayi Annabi Muhammadu gaba da na hadisansa, tunda Annabi la yantiqu anil hawa. Wa kalamu rasulihi, da maganganun manzonsa, min al-hukmi wal ahkami, na hikimomi da hukunce hukunce. Fa anna khairal hadithi kitabullah. Fiyayyen magana gaba ɗaya babu togacewa littafin Allah. Saboda littafin Allah la raiba fihi, ba shakka abin da ke cikinsa. Wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi, fiyayyar tarbiyya to fa tarbiyyar Annabi Muhammad sallallahu afdalu salatu wassalam. Wa ana usmi'ukum, zan jiyar da ku hadisan, wani hadisi daga cikin hadisan manzon Allah. La'alla ko Allah zai buɗe mana zukatanmu na daga maganan Allah, shi kuma hadisin azza wa jalla. Rawahu anhu nabiyuhu, manzon Allah ya rawaito hadisin daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yukhatibukum, yana magana da ku mu al'umman Annabi Muhammad. Rabbukum, wanda ubangijin ku ike magana da ku, inji Annabi Muhammad. Hisa zaka samu ku wa ya'murukum nabiyakum, ainihin wa yanhakum, kuma manzon ku ina umurtan ku, ina hana maku. Labarin dai asali ya zo daga Abu Zarri. Allah ka daɗa wa Abu Zarri yarda. Shi kuma Abu Zarri ya karɓi maganan nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi kuma manzon Allah cikin maganganun da ya karɓo daga Allah, daga Abu Zarri, shi kuma daga manzon Allah, manzon Allah daga Allah kai tsaye, ba Jibrilu a tsakani. Inda yake cewa ya ibadi, wannan magana ce ta Allah, kaga an sa ta baka. Ya bayina, na haramta zalunci wa kaina gaba ɗaya. Allah baya zalunci. Wanda duk ka gan shiga matsala, shi ya jawa kansa. Barin Allah shi yasa Allah ya ɗora ƙasƙantattu akan mutanen kirki, suna wajiga su yadda suke so, saboda sun bar Allah. Fitina ta kewaye, ka rasa ma ina za ka kare. Duka da ya wuce kai, ya wuce jiki, hatta kan kansa an kasa kare shi. Don ce ya hana zalunci wa kansa, ya kuma sanya zaluncin nan waje altuhu bainakum, na sanya wannan zalunci a tsakaninku muharraman, waje altuhu muharraman kenan an san Hausa haka. Na sanya zaluncin nan haramun ne a tsakaninku. Haram ne ka ci dukiyar mutum, haram ne ka zalunce shi da duka, haram ne ka zage shi, haram ne ka zauna a inda za ka zauna ka ɓata shi. Shi isa ake cewa idan ka cuci mutum, dole abu biyu ya wajaba kanka. Za ka nemi wannan mutum ka ba shi haƙuri, ka gamsar da shi, na yi ma laifi, ka yi haƙuri. Idan ba na kuɗi ne ba ya yafe maka shi kenan, in na kuɗi ne ka ɗauko hakkinsa ka ba shi. Na zauna a shagon ka shekara kaza, amma na cuce ka ban san adadinta ba. A kaza na kan fincini kaza, a kaza na kan fincini kaza. Wannan ina yi wa tsakanin miji da mata ba.
Na fincini kaza, na fincini kaza, na fincini kaza, yau shekaran mu 10. Gaskiya ban san adadin abin da na fincina. Ina roƙonka ka gafarta min, ko ka zauna mu yi lissafi mu yi kintace in biya ka. Au ran da Allah min cikawa, kafin a raba gado na a ɗabi dukiyarka. In duk dukiyata za ta tafi a kan dukiyar da na ci maka, shikenan ta tafi a can. Masu gado kuma sai haƙuri, ba dama ku yi gado ana bi na bashi. Dole a ɗabi dukiyata, ‘yan gonakai na, ‘yan shanuna, ‘yan awakai na, in awakai nake da shi, kayan kamun kifi na, gwangwanaye ne nake da duk a tarkata min a biya ka. In ya ragu, alabashi na masu gado sa gada, ko ai na Zubairu bin al-Awwam, a biya bashi kaf daga abun da ya rage shi kuma nawa ne da ku. Allah ya ba da 1/3 a cikin ragowar. Ina son shi, a sa min shi wuri kaza ya same ni a lahira. Ku kuma ‘yan uwa masu gado ga biyu nan sai ku taɓa. Ba dukiya ko bace ba, dukiya ta ce. Na bar maku. Na samu kafin wannan lokacin ba da dukiyata. Abun da ba a bai zartuwa ka yi wasiya da dukan dukiya shine ba zai yi ba. Amma in kana raye yanzu kana ya kwasar dukiyar ka kaf ka yi abun da za ka yi da ita. Kama na bar muku, ku ji tsoron Allah. To kaga ba a yi zalunci ba. To wannan ka warware da mutum kenan. To yanzu ya za ku yi da wancan wanda ya hana zalunci? Ka san ka saba Allah, ka saba mutum. Mutum ga yadda za ku kwashe, wanda shi ma dai za ka ga wani baharu ne la sahila lahu. To shi kuma Allah ma. To dole ka nemi Allah ya gafarta ma. Allah ka hana zalunci. Ni kuma na samu bawanka na cuce shi, uwa ne, ya sani, ya sa abin da ke zuciyarka. Amma don abin ya fito, na samu bawanka wane, na cuci babana. In mace ne na cuci mijina, shi fi yawa, amma mijin ma na cutar matan. Na cuci wane, Allah kaji abin da na aikata, na yi laifi. Amma kamar yadda ka ba da ka'ida na je na ba su haƙuri. Na bashi na biya. Yanzu abin da rage Allah naka, na cutan maka bawa, na cutan maka baiwa, na ɓata mata, Allah ka yafe min. To nan kuma ba ka sani ya yafe ko bai yafe ba sai dai a lahira. Ba magana ka ce Allah na tuba, na cuci jama'a, na ba wani guri, Allah na tuba, har kana dariya kana Allah ya na tuba. Ko mutum ne ya ma laifi ya zo ina dariya ina harkokinsa ko ina magana mirsisi abinsa ina ce ka yi haƙuri, na rage to ba shi kenan ba sai ka yi haƙuri, mun riga na riga na cuce ka, kana ga zai yafe haka? In yi maka shuru ya tafi abin shi. Ka san da sauran matsala. Dan dai bai yafe ba. To kaga Allah zaka je ka samu dai in ka cika sharuɗan tuban kamar yadda aka faɗi na ɗaya da na biyu da na uku, wannan kayi abin da kake gani sun yi ba su yi ba kuma nan sai an je lahira. In dai sun cika Allah ya kalli sharuɗan sun cika zai gafarta maka, sai dai baka sani ba sun cika. Ya gafartan ko bai gafarta ba wannan kuma ka tarkata ka nufi lahira da shi. Shi isa dole in ka cuci wani za ka zauna fa a duniya har Allah ya karɓi ranka cikin tashin hankali. Duk inda aka je aka dawo tuba dai na tuba, amma ya karɓa ko bai karɓa ba lastu adari.
Irin jarabawa da ake samu labari sai an kawo magada wasu ba su biyan bashi ne.
E, gaskiya kan wannan matsala ne kuma yanzu ana yawan samun sa. Abu da ke ce irin musiba da ake samu a wannan zamanin, da zaran wani ya zo ya ce ainihin mutum ya mutu, in ma ya zo ya ce a bani ba shi su ba su san shi ba. Mace ta ce a tafi ba za a biya ba tunda wannan kuɗi ba a san shi ba, mutumin nan macuci ne, in ta tabbata gaskiya ne fa. Ko da kuna ganin haka ne ko ba haka ne ba, mutumin nan ƙarya ke gani, a biya shi za a je lahira, ajiya ce. Ajiya ce.
Da dai a ce ana bi a can, to kwanda a nan aurore a bashi zai dawo da ita. Sannan kuma an ce a can mutum bayan wanda ya mutu da bashi, in ta tabbata da bashi, abin da maganan manzo yake cewa, shi ko manzo la yantiqu anil hawa, wanda duk ya mutu ana bin sa a bashi rataye shi ake. Yau ka dubi ko rataya ta duniya. Kallanta ma ba ta da kyan gani kallanta in ba kana da ƙarfin zuciya ba, in ka kalli ratayayye in dai haƙiƙa ne a dab da kai, wani kai ka yanke jiki ka faɗi, kai ka fi wanda aka rataye ɗin jin wahala. Saboda firgici ka ga halin da ya shiga. To duk mutumin da ake bin sa bashi in ya mutu rataye shi ake. Kuma sai dai in tashin kiyama in an zo ranar da mutane za su fito daga kabari, ran nan za a kwanto shi nufo wurin hisabi. Da haka nan wanda bai mutu, ƴaƴaye da mata suna dai manyan masu gado da iyaye a ciki, in ya ce ana bin sa farkon abin da za a taimake shi da shi, a biya masa bashi da dukiyarsa. Mace baki zauna da shi da amana ba har ya shiga wahala ki ji daɗi ki ci gaba da amfani da kuɗin ɗin. Ta akwai matsala. Kaga banda ba a biya bashin ba, aka tara an yi kaza, ya sha azabar da ya sha, aka je kuma lahira aka tadda kaza, kuma kuɗin gaskiya ne. Ta kun sa akwai matsala. Kai ka riga ka ce gashi nan a biya, kuma ka bar abun biyan. Ai kaga yanzu shi ma kansa mijinki in mace ne yana bin ki bashi, kin sa an azabtar da shi, Allah sai ya saka masa. Sannan kuma wancan bashin ya dawo kan kuma wanda kuka ji gado. Ya dawo kan. To wanda ko yake da mushkila a kansa za mu samu nan gaba yi warware a yau, ka ibari gobe ta kai. Kila baya cikin yan gobe. In ma ainihin ya warware a warware ta yanzu, in kuma ya bari har ya mutu matsala na a kansa. Da haka akwai mushkila ga waɗanda suke nauyin biyan bashi ko da wasu tawiloli nasu. Mai kake faɗi?
Kamar shi mutum ya rubuta wasiya wani na biya ya shi.
Eh.
Ya sai su magadan ne ba su biya ba shi ya.
Eh, to tun da ya je can babu mutum magada sun cuce shi, sai dai azabarsa tana da ƙarshe. Kaga dai can can aka ce kawai wanda ya mutu ana bin sa bashi rataye shi za a yi. Shi kenan magana ta ƙare. To kuma ratayan can shi zai zama cikin azaba, ransa za ta ci gaba da ɗanɗanan azaban, jiki kam ina na kabari. Shi isa yanzu kallon yadda yau take, to in ka ci bashi kai ƙoƙari ka yi maza ka biya, wajibin ka ne ma ba ma ƙoƙari kai ba, ka fidda kanka. Bashin kuma kai hattara da cin bashi, ka ciyo bashi ka zauna kai ta wadaƙa da su a ƙarshe. Yanzu ka ce lalura ne, za ka ga a lahira in ka je lalle ba lalura ne ba da ka sani da baka ci ba. To wannan kenan, Allah dai ya hana zalunci a kansa, kuma ya sanya wannan zalunci muharraman bainakum fala tadhalamu. Kila wannan in mun sake he kai mu yamma. Ka duba yanzu za a aike mutum wani ko su wanda ko je ko sayo kaza, ana zuwa wurin mai saye, in ma da mutum mai a tafi tare da shi, mu je inda kuke salo, mu je ka gani Alhaji da kanka. In aka yi ciniki aka gama sai a ba da kuɗi. Me ka ce ba a cuce ni ba, na bi diddiki. Ina sun cire kuɗin a gabanka. Ana da yarjejeniya a tsakanin mai sayarwa da mai saye, duk abun da za ka saya mu'uzami dama da an ganka kawai ko da wa kake tafiya sai a ciniki abin. Ba wai maganan ka aike su ba, a gaban ka za canci. Ba ko cin hanci ba za a cuce ka. Shi kenan sai ya samu abun nan. Can yamma wani lokaci za ga ya dawo a ce ga hakkinka. Har abun da ke ce ga hakkinka. Tun da ka zo za ka sai kaza, to ga hakkinka an cire maka. Yaushe wannan ya zama hakki? Duk inda ake zato ka lura da wannan wanda zai ce ha ni an yi kaza, wannan dai ya fi muni. Ka tura mutum a je a yi, a'a a gaban ka za a yi.
Misalin da ni da Salisu mun san juna. Sai mu rako ainihin baban Kamaru, kaga dottijo ne, sai a yi ciniki. Ya zo yana ce mai, "Malam, na gode, malam, na gode, ka kai na wurin yaron kai mana sauƙi." Nan kwani na cire nawa. Ba sai na bashi, yaushe zan bashi a gabansa? Ya riga ya sani, saboda gobe in ban kai masa shi ba ya ci kuɗin, sai kai wa wani. Yau yayin da ake ni kwanan nan na gano wannan gaba ɗaya, iya tunani ban taɓa sanin wannan matsalan ba. Wani cin hanci mai lasisi. Eh, ni dai ban taɓa ganin sa ba a aikace. Wanda ije aka yi masa ce, "To malam, ga kuɗin da suka ƙara a kai, wai namu ne." Muka ce na menene? Suka ce hakkinmu ne. Saboda ka sani gashi na mun kawo maka. Irin wannan bai da yawa gaskiya. A ce maka yanzu ce duk masu shagunan nan in ka zo ka sai burodi a wurin za su cire.
Wanda suke zaune a cikin kasuwa.
Wannan ƙarami ne malam. Wanda suna zaune kasuwa aikin su, ai wannan ƙarami ne. Wanda kake zaune da shi ne shine zai maka wannan. Ta ina za ka gane wanda yana zaune a kasuwa? Shi kan ɗauko shi, zo mu je ka saya, kaga ga kaza kaza ga da kaza ga na kaza, kaga sai ka ɗauka, sai ai ciniki da gani ka san ya cire na shi. Shi ko wannan ko ka shirya ko ka shirya, haka kawai za a tafi da kai a sai kaya a tsadance, ko ya san ka ko bai san ka ba, in an jima za ka dawo. Bai kai wannan ya fi wannan. Ya fi wancan wanda suke zaune su kai mutum shago, samin kaza samin kaza, wannan duk an wuce wannan. Kawai an ba ta lasisi, duk inda za ka sai kaya, yadda ka san a ce maka gwamnati na sa haraji, duk wayan kan ka sai abu an cire haraji ciki. Go? Tunda mai daga inda kayan zai kullo na aka kwashe haraji. Kayan an sayar maka kaza, haraji an cire kaza, kai kuma ka tashi za ka yi fasalin yadda za ka ƙara kaza ka ci riba a ciki. Kaga ai nata wani abu ne wanda yake ba ma yadda za a ka kauce, ce ni in ba su haraji wallahi ba su isa ba, ika fara. Ko ka nemi Allah gafara san da baka san yadda ake ba. Dole ka sai haraji, ka sani ko baka sani ba, ka biya haraji. To shi ma yanzu wai tsakanin mutane da mutane yanzu an zama haka. Saboda don a dinga samun kwastomomi.
Allah ga wata mu mun zauna shago da yaran
Dan takaita, kaka tsawaita saboda lokacin.
Da yaran mai shagon da mu, sai aka ce duk wanda wata buƙata ta zo mai zai iya cire kuɗi wanda ya sai kaya ko takalmi. To yaran shagon na yaran mai shagon na yi, mu ma muna yi dan za mu sai takalmi ko hula ko riga ko wani abu, to ya wannan abun yake?
Shi mai shagon ya faɗi haka?
Ya ga haka.
Ya ce mun dai buƙatar ta taso kai. To shikenan, in gaskiya ne wannan magana. Misalin kaka ce a'a ba a'a, an gaskiya ne, ya kuma san irin kayan da kuke saye. Kaga wannan wata hanya ce ka ce eh, to duk abin da aka sai amfani da wannan dama. Ya ce mun ga buƙatar mu mu saya, ƙarshen ta gyaɗa ce bukatan. Ƙarshen ta ruwan sanyi ne. Yana zaune a ofis ya ce na ina son zan ɗauki ₦20 in sayo ruwan sanyi in sha, ce kamar na ai buƙatar ta so je ka, daga nan sai ya ɗinki ce oga ya ce ina da buƙatar yi. Saboda ɗan adam ya goge da cuta. Yau in dai kai hulɗa da mutum kusan ta kai zamanin sai dai in ka kai ciniki kuma gama ka ce masa to in ka cuce ni Allah ya isa. Sai dai haka kawai. Nan ne ka san ka riga ka gama da shi. To saboda haka nan kawai zaman ka lafiya, ka rabu da ka, in za ka ce a'a ka bani a albashi na in je in cire in je in sai abin da nake so. Ya fi min hankali na kwance. Don kada in je in ɗiba in wuce iyaka. Ran da kyauta ta taso za ka yi min kyauta, wannan wani abu ne daban. Amma ina roƙon Allah ma albashi na da nake karɓa Allah ka yi masa albarka. Ta inda ba sai na nemi kayanka ba. Ba sai na jira kyautarka ba. Sai dai haka. To wannan ina jin guda ɗaya kenan ko? Eh, yana neman cinye lokacin. Sai na biyu, ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaitu.
Dukkan ku batattu ne sai wanda na shirya. Kai da kaga ka shirya, Allah ne kana son shiryan Allah sai ya taimake ka da shirya. Wancan ko shiryar bata dame shi ba yasa ki shirya, shi kenan ya bata. Illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Ku nemi shirya ta in shiryatar da ku. Yau misalin a ce maka kaga ka zo sallar juma'a kila 12. Ka zo sallar juma'a 12 dai da wani abu, kila dai ba a kai ƙarfe 1 ba ka shigo. To in an gama sallar nan ka tsaya ka roƙi Allah, ka ce Allah ka taimake ni rana ita yau ma in zo. Don in ba sa ba rana ta yau ba ka dawo, shi ɗaya fi ƙarfin ka. Wani na can shi bai da mako niyya zai zo nan masallacin ma sai lokaci kaza. Duk ma inda in dai ba inda za a je masa shaf shaf ba. Zaman da na yi awa kaza a masallaci, ya Allah, sakamakon zaman da na yi don biyayya gare ka, ba daɗi zaman, amma dai ni na da daɗi tun da Allah kai kace ina son Allah ka ƙara tabbatar da ni in iya yi, in ba ka taimake min ba rana ta ba zan iya dawa ba. Isha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yau in kaga ka sha, in ba sa ba ka samu watanni ma baka sake ba. Wata harƙallar ta taso maka. Eh, ko kiyamul laili. Allah ya taimake ka kwana bacci ka miƙe kai kiyamul laili, kai kiyamul laili, to in ka gama cikin du'a'in da za ka yi a wannan du'a'o'in, to ka nemi Allah ya sa ka samu istiqama. Yadda na yi kiyamul laili ɗina, Allah kada ka karɓi raina face na kiyamul lailin nan. Tunda in kai yau gobe ba kai ba, me haba a mantura shi ɗaya fi ƙarfin ka. To don haka nan shi ne ke ce ya ibadi kullukum dhal illa man hadaituhu fastahduni ahadikum. Ku nemi shiriyata in shiryatar da ku. Na uku, ya ibadi kullukum ja'i'un, dukkan ku manyan wata ne. Babu wanda ke da ƙwaya ɗaya. In ka ganka da ƙwayan gyaɗa guda ɗaya, Allah ne ya zaɓe ka da wannan ƙwayar. Ki tauro da ita gare ka. In ba haka ba kowa zai kwana da abinci, kai ko ka kwana haka. Don haka nan illa man atam fastat'imuni, ku nemi ciyarwa ta. Ut'imku. Na uku kenan ko? Sai na huɗu, ya ibadi kullukum ari, dukkan ku tsiraitattu ne. Kowa ya duba yadda ya zo duniya tsirara ya zo. Nan aka ba shi kyautan wa'annan 'yan tsummokaran. Don haka nan kowa haka yake, sai wanda na sa masa rabo zai samu. Ku nemi shi tufafi na in tufatar da ku. Ya zama hissan wa ma'ana. Ka suturta mana, ka ba mu kuma samu abin da za mu suturce jikinmu. Kuma ya Allah ka yi mana suturan duniya da lahira. Eh? Ana magana haram ba ina da hukuncinsa daban ba. Haram ina za ka sashi in an bakka? Ba zai shiga can zulmu ba? Zulmu ne a shi. In ma ka zalunci mutum ko ka zalunci Allah. Mutum ya je ya kwankwaɗi giya, ai kaga Allah ya taba. Bai ci kayan kowa ba. Amma kai tsaye ya keta hurumin Allah. Na nawa na ce? Na huɗu. Ya ibadi, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Kuna ta tafka kurakurai dare da rana. Ni ke gafarta zunubai gaba ɗaya. Duk inda za ka je ba inda za a yafe maka zunubanka sai wurin Allah. Fastaghfiruni aghfir lakum. Shine mafita. Kada ku dawo ku yi da na sani a je gobe kiyama kana nema nan za a gafarta maka, wayonka zai fidda kai, musun da ke bakinka zai fidda kai, bai fidda kai. Ka nemi Allah gafara kawai. Na biyar ku, ya ibadi, ba ya kai na shida kenan ko? Ko na biyar din da kenan? Ya shida, ya ibadi innakum lam tablughu turri. Ya bayina, duk muguntakku da kuke ji kun iya, ba za ku iya cutar da ni ba. Fatadurruni, ainihin balle ku cutar da ni. Walan tablughu naf'i, ba ku iya amfanar da sifatan faure.
Saboda haka nan duk zirga-zirga da nake amfanin kanku ne. Ya ibadi, law anna awwalakum, bayina, inda abun a ce farkonku da ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, su kasance su bi Allah, su haɗu su yi ittifaqi ala atqa rajul qalbi rajulin wahidin, su zama mafi siffatuwa da zuciyar mutum ɗaya da yafi kowa tsoron Allah. Ma za da zalika fi mulki shay. Wannan bai taimaki mulki na ba. In kun haɗu kun zama na ƙwarai, amfanin kanku ne, ban fa'idanta da haɗin kanku. Iyaka na ce ku haɗin kai zai fi muku alheri. Taimakona na tare da masu haɗin kai. Ya sake ce bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, inda abun a ce farkonku da ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin, sun kasance a bisa mafi lalacewa zuciya guda wanda ifi lalacewa. Ma na ƙasa zalika min mulki shay'a. Ban yi asara ba ne ko kaɗan. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum, inda a ce farkonku da ƙarshenku, aljanunku da mutanenku, qamu fi sa'idin wahidi, sun taru a fili ɗaya. Fasa'aluni, suka dinga roƙona, fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu, na bawa kowa bukatansa. Wannan bashi da aka yi ma na ƙasa zalika mimma indi illa kama yankhutul mikhyatu, bai rage komai abun da nake da shi ba illa kamar yadda allura take ragewa in an sa ta a cikin rafi. Wani mai hikima ya faɗi wata kalma a nan, sai ce yanzu misalin da za a sa ruwa a kofi a sa shi akan sikeli, ko ka ɗauko allura ka tsoma, kana ga wannan zai canza? A sai wanda ya gwada ya gani. Sai dai a samu ma'aunin zinari, sikelin zinari. Kasan ɗan ina da abin nan mai hange da nesa, ko yaya a ƙasa wani abu za ga ya canza. To a sa kofi aka yi, ko a nemi ɗan ƙaramin kofi a sa ka irin tunda ɗan kofuna ƙanana ƙanana, a ga ya kai giram kaza, sai a tsoma allura, ka ga wannan giram ɗin zai ragu. Ban sani ba kun ji. Eh? An fahimta, za ka dai a yanzu dai a tunaninka duk da baka auna ba za ka ce kayi ba zai ragu ba. Amma ba a auna ba, wanda ya auna shi kaɗai ya auna. Mu uzamin mu taɓa auna ba, kuma abin mutum ya auna ne. Je kayi, Allah mai iko, kofi wannan an tsoma allura a ciki bai ragu ba. To in an tsoma a rafi ta ina za a gano ya ragu? Rafin ma teku. Kai Allah alganiyu ne. Allah alganiyu ne, dole ka ce alganiyu kenan. Wadatacce yake. To kaga ka tafi neman abu wurin fakiri. In dai da hankali ka gane wannan matsala, to Allah za ka je kai ta nema ya ganiyu a gani ne. Ya wadatacce ka wadatar da ni. Ni mai buƙata ne zan ko ne ce gashi ce ina jiran shi ya bani kawai. Ba ka tsaya kana karaman murya a wajen wani. Yanzu baka ga yar masu imani ba, ita mai imani, babanta mai imani. Baba ya zo ya ce, ‘ya'yana, ina roƙo wannan shekaran zan tafi aikin hajji. Wannan cewa, a to baba in ka tafi ana taimako mu ne lokaci saboda kai. Idan mutane suka ga baka nan haka za mu zauna cikin wahala, kuma kai ke samu mana. Yarsa ta miƙe ta ce ba wata fa abunka, ai ba kai kake ci da mu ba. Arrazzaƙu ke ciyar da mu. Magana ta bugi gwiwan kowa. Yarinya ya ku haɗa kayan kolin sai tafi. Aka kwana ɗaya ba ce, aka samu dogon lokaci aka dinga zargin ta, kin ga zaƙin bakin ki ya janyo gashi nan baba ya fita, ai duk muna jin jiki. Kin ga maganan nan taki, ke kullum mash'umiya, ki jawo mutane su shiga matsala. Ta tafi da daddare tana kuka tana Allah kakka tozarta ni. Allah kakka tozarta ni.
Allah ka buɗa mana yadda za mu yi, Allah ka ciyar da mu. Gari ya waye sai ga gwamna ya fito kewayen gari. Ina zato ma aikin hajji za shi. Da tawagarsa tun da kuɗi a ɓoye su. Ya zo ya duba sai ga wani gida a gefen gari ya ce kai ya bo mana ruwa a gidan nan. Aka leƙa ana gwamna ne, gwamna ne tun da gwamna ba girman kai. Maimakon ya tafi hotel ya sha ruwa. Shikenan aka samu ɗan samu sabon kwano aka ɗebo ruwa aka kawo masa ya sha. Sai ke tambayan gidan waye wannan? Aka ce gidan Hatimu Ta'i ne. A Hatimu Asam ko? Hatimu ne ko? Aha. Hatimul Asam. Haka ce gidansa ne. Shi wannan gidan wannan malamin ne ce Allah sarki. Ka duba gidan malami na duniya, gidan shargalle haka. Hajjin nan da za mu je amfanin ta kaɗan ne, sai ya kwance kuɗinsa. Ya juya kawai ba ta cikin gida ba, ba a kira yaran gidan nan ba, kawai ya wulwula ta ciki. Ya ce cikin kowa ya wulwula na shi. Kowa ciro kuɗinsa. Ina mai tsoron Allah ne mutane ma na bin sa. Kowa ya kwance kuɗinsa ya jefa. Suka tafi. Kaga hatta Allah ya kare sai sun ce mun gode Allah ya saka da alheri. A'a ba su gan shi ba. Suna cikin gida ta kan katanga aka dinga jefa wannan kuɗin ɗin. Mutanen gida murna. Taimako ya zo. Ita kwa ta kwana kukaran. Ta kwana ba ta yi bacci ba. Haka ce to kuma me yau? An shiga matsala kuma Allah ya warware kuma me na kuka ce ni kuka na da nake yi yau bawa aka turo mana daga cikin bayi ya wadata mu. Bawa Allah ya jiyo da shi kanmu to me ya tsammanin abin da zai ba mu da kansa? Saboda ka wannan kuɗi bai mata daɗi bai ta. Allah ya kawo ranar da za a samu na gaske wanda za su zo kai tsaye daga Allah. Wannan ma daga Allah ne amma ba kaman waɗancan ba da zai baka da kansa na sakamako. Lalle Allah mai iko ne. To yanzu mu ga za ga mutum ina karɓan kyauta ina murna kamar zai tashi sama. In ba a bashi ma yana abin nan. Kun ga ku rabu da mutane mu kama Allah. Wallahi Allah na nan har yanzu Allah ne. Yadda yake Allah a jiya a yau ma Allah ne. Mu kama Allah. To saboda haka nan yake cewa ainihin da za su roƙe ni na ba kowanne guda mas'alatuhu ma na ƙasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahra. Karatun ne da daɗin karantawa. Sai dai aiki. Yace ya bayina innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Nan da zake tambaya wacce jarrabawa. Go muna cikin da ya ce kun ga ayyukan ku ne nake ƙididdiga muku nake saka muku da su. Irin nau'in aikin da kake irinsa ake saka ma. Faman wajada khairan falyahmadillah. Wanda ya samu alheri gode wa Allah. Allah ko ƴaƴanka kaga sun kima ɗa'a da abin da kai wa Allah. Zai yi tsohon laifi ne. In ma yanzu kana ganin tsakani da Allah na rabu da komai yanzu na daina komai yanzu to baya fa. Kamar yadda ya auku ga wani bawan Allah ya yi zunubinsa sai da shekara 40 ya ga sakamakonsa. Ina duba ce to lallai wannan abu saboda kaza da na yi ne. Shi ne gashi ne ya same ni ya mutu ma a kurkuku. To saboda kakka ga daga safe zuwa yanzu a saninka baka aikata wani abu ba. To ka dubo tun shekarar lokacin da ka balaga ba kai komai ba. Zai wuya ka ce eh komai rashin hankalin mutum. To wannan abun ake ƙirga mutum. Don haka an ka same ka alheri wani sakamako ne daga Allah in dai ba zunubin ka ne ya kai zunubi ba kuma akwai istidraji. Wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Gabaki ɗaya wannan maganan na manya ne. Amma yaran ma Allah na iya ba su ƙwaƙwalwa su gane.
Abun da muka shiga ba wani abu ne ba, sakamakon barin Allah ne. Mun bar Allah a zukatanmu, ba ma a zuci ba, a sarari ma mun bar Allah. Tunda za a ce ga kaza ga kaza Allah yana so, take mu watsar da shi. A sarari ma mun bar. Akwai wani barin da mai lalura, wani barin ma na istihza'i ne. Istihza'i ne. To ka ko ba za mu ga yadda muke so ba. Bayan Allah, a gurguje, wannan shine dogon hadisi wanda abubuwa nawa ne a ciki? Guda 10, wani na 11, an bar wurin kowa je sake dubawa. Bayan Allah, laqad kana salafu, magabata na kware sun kasance yu'azzimuna hadal hadisi. Tukuna wannan hadisin ana ɗaukan shi da muhimmanci. Na san ka karanta hadisin, amma baka tsaya kai masa fassara da ta dace ba. Na san mafi yawa sun karantar da wannan hadisin, amma baka tsaya ka bashi tadabburin da ya cancanta ba. Domin yana ɗauke da wani lodin da la budda minhu. Kana al-imamu Ahmad rahimahullah yaqulu wa huwa ashrafu hadisi li ahli Sham, shine hadisin da yafi daraja na mutanen Sham. Suna da hadisai da dama, amma wannan hadisi to silsila sai ta ce silsilatu zahabi ma'anawi. Wa kana Abu Idris al-Khulani, wani malamin Sham din ana cewa masa Abu Idris al-Khulani, idza haddatha biha bi hadha al-hadisi, in zai karanta wannan hadisin, jatha ala rukubatai, saboda girman hadisi. Jatha jatha da ya wannan magana ta shige ku. Yanzu da za a ce baban Kamaru ya ka kalli wannan kaman kana ba su labari, ka tsaya a gwiwarka, don ba za a ba da misali da yaro ba wannan. Kaji bai jiji ba, ka juya ka juya ka durƙusa akan gwiwanka ka kalle su, bai ji ba. Ya yi durƙusa? Yawwa. To ku duba yadda yi saboda girman hadisi. Don ka ba da misali da yaro ba za su gane ba. Kuma inda kake, Allah ya baka ladan misali. Haka in zai ba da wannan hadisi, a zauna a harɗe a za kai girman hadisin ya kai girma, sai ya durƙusa tukuna yana kallon ɗaliban saboda girman hadisi. Ala rukabihi. Wanda wannan kila sai an bi binciken ma durƙusawan, wai menene matsala, me alaƙa, ya lamarin yake. Duk hadisai zai karantar da su haka, amma wannan sai ya juya, sai ya durƙusa saboda girman hadisi. Saboda kana alkhawla idza haddatha bi hatta jasa ala rukubatayhi, wa dhalika li anna hadha alhaditha, saboda wannan hadisin khitabun min ar-rabb jalla wa ala. Aya cancanta wannan magana, ya ibadi, ya ibadi, ya ibadi, magana ce daga Allah. Kaga ina masu cewa Allah baya magana, ga hadithul qudusi banda ayoyi. Wannan hadisi yana ya ibadi, kaga shi yake faɗi. Misalin da za a ce maka ya ibadi, da bishiya ce za ta ce ya ibadi, kenan an koma bautan bishiya. Bishiya ta ce ya ku bayina, banda ba zai yi ba. Don haka ya ibadi magana ce ta Allah. Annabi Muhammadu ma ba zai ce ya ibadi ba, sai da ce ya ayyuhan nas ati'u Allah wa ati'uni. Ya halatta ka saboda shi jakadan Allah ne. Amma Allah ba zai, annabi Muhammadu ba zai ce wa mutane ya bayina. Wala ya'murakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba, aya'murukum bil kufri. Don haka wannan hadisi ya tabbatar mana ingantacce Allah na magana. Sannan kuma ga inda maganan ta kai, ina maimaita maganan shi karan kansa ga inda ya canza. Kaga da wannan yana nuna bayyuwa kana karanta Alkur'ani kana dariya. Ba zai yiwu ba kana koyar da hadisan Annabi Muhammadu kana dariya. Ai kaga ko a hanya, a ka'ida ba ka tambayan malamin hadisi a hanya. Ballan za ka ce bari ka yi masa waya kana neman amsa a waya. Hadisin manzon Allah a waya. Ai ko za a yi ta wancan barna ya bi, in ji mai talib.
Ba za ka yi albarka ba kwata-kwata. Da ma wanda ke baka amsa. Shi mai baka amsan a wayan. Duk inda ka je ka kalle shi zaka ga hadisi yana da shi tuli, amma zaka tada rayuwarsa a yamutse. Malam. A yamutse. Ba za a ce abu yayi sauƙi ba. Ina yayi sauƙi ba ga mutum ya haddace hadisin ba, kawai abin da ke so ije ya same shi. Wane kai ne ka jiyo ka ji daga annabi, haddasani wani, haddasani wani, qala rasulullahi kaza kaza, ka ji wannan magana daga gare shi. Yace Allahumma na'am. Na ji wannan magana, ce to Allah ya saka maka da alheri, na koma. Ah, sau koma da ka sha ruwa. Ce a'a, hadisin nan ya kawo ni. Kai hadisi bai kai martaba amma daga nan ka tafi Kano ka je ka jiyo shi ka tabbatar da shi ba. Ina jin a cikin rayuwar Imam Malik akwai wanda ya zo ya tare shi akan hanya, ce Allah ya gafarta Maliku, ina hadisi na haddasa na wani, haddasa wani, kaza kaza kaza, Allah na neman ƙarin bayani a kansa. Ya kalle shi, akan hanya zaka tambaye ni hadisi? Hadisin manzon Allah ga maka shi akan hanya, ai masa bulala 100. Kuma 100 aka yi masa. Sai da aka tafke shi aka yi masa bulala 100. Daga nan ya je ya kalle shi ya galabaita. Sai ce to zo a yi maka hadisi. Ya karanta masa hadisi. Hadisi 100 saboda ya wahala. Daga nan ya ce a daɗa min bulalan, a daɗa min wasu hadisa. Ce a ya isa haka. Ɗalibi mai albarka kenan. Yanzu ku duba ɗaliban yau, shi ne fa yake zuwa makaranta da wuri. Sai ka ce kawo hannun ka kos kos kos, gobe ma ka sake dawowa. Yana jiya sai ce Allah ya isa. Kana jin Allah ya isa nasa. Ko kuma kace zo a ladabtar da kai, je ebo kaza ka kawo ni kaza, gobe ka ƙara, ka ga ya kumbura. Inda abin a ce irin mayan nan ne da idonsa ya kashe ka. To ina za karatu zai albarka? Sai dai aji albarka. To saboda li'anna hadha alhaditha khitabun min ar-rabbi jalla wa ala li'ibadihi yatadammanu ma'ani jalila, kuma wannan sako na ɗauke da ma'anoni masu girma. Awwaluha tanzihullahi subhanahu an zulmi. Tsarkake Allah daga zalunci. Ai kun ga shine ya ibadi na farko. Haramtu zulma ala nafsi. Wa nahyul ibadi, da haramtawa bayi an yuzlima ba'dhum ba'da. Ina jin da iya haka aka bar hudubar mata yi. Saboda mu kiyaye mu gane wannan nukuta kanta, ka sani Allah ya hana wa kansa zalunci. Ka san ku babu yadda za a kai zalunci ka kwashe lafiya. Ko da wanda ka zalunta bai da ƙarfi. Wa qad fassara kathirun min al-ulama, da daman malamai sun fassara az-zulma bi annahu wada'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi. Sa abu ba a wurinsa ba. Ya zo a ingantaccen hadisi sahihul Bukhari wa Muslim an Ibn Umar radiyallahu an nabi sallallahu alaihi, inda annabi ke cewa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Duhu dai wasu duhu zalunci kai afwan wasu duhuna ne a lahira. Duk azzalimi zai tashi gobe kiyama baya ganin gabansa. Zai tashi dundun, wanda kai tashi dundun ba maganan ya samu rahama take. Dundun haka zai tashi azzalimi. Ƙarami ka zalunta, talaka ka zalunta, attajiri ka zalunta, ko kafiri ka zalunta. Tunda dai ba a ce a zalunci kafiri ba, sai dai wanda ake faɗa da shi ya kashe, ya kashe, shugabanmu ya ce duk inda aka gaishe a kashe, to shi kenan baka zalunce shi ba, shari'a ce ta zubar da jininsa. Amma ba ce ka cuci kafiri ba kwandala. Dulmatun yawmal qiyamati. Wa fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu ce man kana indahu mazlamatun, duk wanda yake yana da wata cuta da li akhihi. Hausan bai fita man da kyau ba. Wanda yake da mazlama, wanda yake yayi wata cuta, Ana bin sa wata cuta da ya aikata. Duk wanda yake da ya aikata wata aika aika, yawwa, na ɗan samo ta, sai dai ba kai tsaye take ba. Duk mutumin da ya sani, annabi yake ce yanzu hadisi ke ce a cikin nan masallaci, ko mace ko namiji, duk wanda ya san yayi wata aika aika ta kuɗi ko ta cin mutunci, a gaskiyar magana annabi na cewa fa inna falyatahallal minha. Ina ana tashi a huɗu ba na je warware ta. Duk wanda ya san yayi wata aika aika, sai dai kila wanda ba sa jin Hausa ya ba shi wahala. Amma dai aika aika mummuna abu ne. Kayi aika aika a kuɗi, kayi aika aika aikenka da aka yi, kayi aika aika inda kai aika aika, wannan aika aikan nan tana kanka. To annabi na baka shawara yanzu da ka ji magana nan ka je ka warware. In kuka bari sai wani lokaci, wannan kanka. Abun da ka gani, wala talumanna illa nafsaka. Aini fa la tahallalu minha fa innahu laysa thamma dinar. Can lahira ba zinariya da za ka ɗauka ka biya bukatanka, balle dirham. Min qabli an yu'khadha li akhihi min hasanati, kafin a kwashe kyawawan ayyukansa wa ɗan uwansa. Ka san tun yaushe kake zaune? Kana zaune a masallaci na kila tun 10. Kana neman yadda Allah da zama. Ko da bayan 11 ka zo, kai ko 12 ka iso. Kana zaune, kai ka san ba za a yi sallah yanzu ba. Me ya zaunar da kai? Yadda Allah nake nema. Allah nake so yadda da ni. Gobe kiyama a kwashi wannan zaman naka kana kallo. To yanzu tun da baka da abin da zaka biya shi, zaman sallan ka na dan tsakani guda kaza an ɗiba, kana kallon ka ga an kwance a kayanka, an ɗauko kwantenan kaza, an ɗebo kwantenan kaza, in mun kira shi kwantena, an ɗebo kaza, an tura, an jibga masa ayyukansa na alheri, an mayar an ɗaure. Na irin wannan magana ne saboda ku kawo maganan a zuci. Ya kake mutum zai ji daɗi? Ko daga Lagos ka kaso kaya aka tare ka hanya, aka tare aka kwashi kwantena kaza, aka bar muka kaza, za ka ji daɗi? Ka fa karye kenan. A can lahira ba zinariya da zaka biya bashi da ita, ba dirhami da zaka biya da shi. Ayyukan kai na kai da kai na lada shine za a ɗiba, akwai kiyasin sa wanda Allah ya san kiyasin, a ɗiba a zuba wa wancan wanda ka cuta. Ɗazu kuke maganan mutum kan yi, akan yi wasiya a kibiya bashi. Au, za a je inda kuɗin suka yi da daɗi. Ku da kuka taru kuka rabe dukiyar wanda yi wasiya ba ku biya ba, kaga a kayan ku za a ɗiba. A kwance a ɗeba masa. Wani na iya cewa to in haka ne ba zan yi aikin alheri ba, ka yi a banza. Sai a ɗebo zunubansa a zuba ma. A lahira mutum na neman kai da zunubinsa, illa ba yadda zai yi. Sai ka ga to yanzu me kake ba an cuce ka kaza, kana ga akwai zunubin da zaka bashi, sai akwai mana. Ai ƙarshen ta saboda da hawa mutum zai ce a ɗiba duka sa masa. Nan tafi aljanna. To sai dai Allah adali ne, bai cutar kowa, sai a dubi daidai irin abun da yana da kiyasi a wurin Allah, shine ba mu kiyasin a duniya ma. To kaza kiyasin sa kaza, sai a ɗebo kaza ɗin nan, a ɗebo zunuban nan na zunuban ka a zuba masa. Da haka za a ciniki.
Ai babban matsala ta shi ne amma gano shi menene zalunci ne.
Eh, gaskiya ne.
Saboda mutum bai zalunci yana gare shi na kwanta da shi.
Na kwato.
Wai bai ma ɗauka shi zalunci ne ma ya maka ba, bai ma ya kiyaye shi.
Gaskiya. Abun da yake cewa mutane da dama sukan ce ba su ji tambaya ba. Abun da yake cewa yanzu mutum adin kai matsalar mu babba mu gano ma wai me ya zalunci ne tukuna. Yanzu yaren yan ciniki kai mutum in yi cuci wani sai ce na kwantar da shi. A irin yadda ya rawaito na maimaita maganarsa ne. Sai ce ya kwantar da shi. Sannan ni ma misali na da na ba ɗazu, idan aka yi ciniki aka zo ka sai abu ka tafi abunka, sai mai kuɗi ɗaya wai ce gashi hakkinka ne. To me zalunci a duniya?
Ko mutum ya ce a yi business.
Eh, da wanda ma ya kamata wanda hakkinka ne. Shi wannan ai na hakkinka ne ya fi girma.
Saboda wannan mai cewa business ɗan ƙaramin alhaki ne. Inda zama ɗan ƙaramin alhaki yana ga yana magana da kai, kila baka san business ɗin ba, baka san turanci ba, sai maka irin wani ciniki ne da ake yinsa a zamani, ya halatta, sunansa business. Sai to ikon Allah. Amma wancan baka duba da larabci ma hakkin kare na ɗaya ma. To sai a hankali. Fa in lam yakun lahu hasanatun, in bai da ayyukan alkhairi, akhadha min sayyi'ati akhihi. A ƙarshe faturahu ainihin faturihat alaihi. Wannan kun ga fiska ɗaya kenan a hadisi ko na maganan ainihin zalunci. Don haka Allah ya hana wa kansa zalunci, ya kuma hana wa bayansa kasu zalunci a tsakaninsu. Na biyu, hadhihi tawjihat ko mai arrabbaniyya, bayanu iftiqaril ibadi, nuna talaucin bayi. Bayi ba su da komai. Alaman ba ka da komai, in ji Abubakar Aljazairi, da za ka zo duniya haka ka zo tsirara. Mu Hausawa har suna daɗawa aihuwar uwarsa, na gan shi tsirara yadda uwarsa ta haife shi. Kowa haka ya zo duniya. Sannan ainihin duk abin da ka mallaka a duniya, in ka tashi mutuwa nan za ka bar komai. Yanzu kamar inda yanzu ina na faɗi na mutu akan mimbarin nan, hulan nan ba ta cikin kayana, sai a ɗauke wannan rawanin a cire wacce hular a wanke wannan alkibba a cike wannan ma a cire a ji gaba ki da ajiye shi gefe guda, a ɗauko tufafi guda biyu a sanin uku, sai ɗan turare da za a ɗauko a yayyafa ni. Duk abin da nake da shi ya koma hannun Allah, ya karɓe kayansa, dama gadi ne aka bani. Idan aka gama tattara masa kayansa, dole ku ɗin nan baban ku dukiyar Allah ce, ku tattara masa kayansa gaba ɗaya, haɗa ga dukiyar amanan da Ubangiji ya ba wa babanmu, gashi mun tara ta. Kada a rage wani abu, kada ka ga wani abu kaman a banza ka ɗauka, ba a banza ne ba. Kada ka ga takalminsa ka ɗauka, ko ka ce buta ta min zan ajiye ta dinga tunawa da shi, wannan zalunci kai. Kada ka ga a'a saboda zaka nuna tsoron Allah, ni a bani carbinsa kawai ya ishe ni, ni a bani carbinsa kawai ya sauran ku raba, wai kai mai tsoron Allah, ina ka ga tsoron Allah? A haɗa masa da carbinsa da kome ne ɗinsa, sai an zagaya ba zai sayo ba, in ba zai sayo ce to gashi ba zai sayo ba, amma har zai sayo sai an raba shi. A tarkatawa kamar da a ce da ya yi kyau ‘yan uwansa na ce to wannan kaya da kuka gani shine kayan da babanmu ya ba wa Allah, Allah ya ba wa babanmu ajiya. Kenta babban ɗa, ko kuma kowanne iri ne kuna iya ba wa ƙaramin cikin ku shugabanci, yarda ne shugabanci. To wannan shine amanar da Allah ya ɗauka ya ba babanmu, ga ta a jiki. Yanzu ta mun mayar ma Allah ga dukiyarka. Ta yanzu ya za a yi? Ce eh, irin wannan dukiya an mai da ita Allah kan raba ta. Sai Allah kan raba ta ga waɗanda ake ba, sai a dubo. Yanzu wannan waye masu gadonsa? Iyaye na ciki, ‘ya'ya na ciki, mata na ciki, mu ɗauki mara wahala. Iyaye suna da 1/6, 1/6. Mata na da 1/8. Kaga dole dai kaso 24. To shi kenan an gama wannan haka za a yi. To a wannan 24 in an kasa wannan dukiya 24, iyaye na da huɗu huɗu, kaga takwas sun tafi. Mata na da 1/8. 24 ainihin an kasa shi takwas, uku uku zai zama. Mata kai ko mace ko mata sun ɗauki ɗaya bisa uku. A 1/3 kai ko ya hausan da kai. Za su ɗauki 1/8. Go? To kaga 1/8 uku ne ko? 1/6, 1/6 takwas kenan ko?
In an tara da 1/3 ga 8, 11. Kada tafi ni kaɗai. 11. A 24 na rage? 13. To daga nan wannan 13 na asibai ne, ‘ya'yansa maza da mata, sai su raba lizzakari misali hazzil unsayaini. Ina saura dukiya? Dukiya ta ƙare. To saboda haka nan ku kuma ku je yadda aka bi aka tarkato masa kayansa, ku mata ga abin da Allah ya ba ku. 1/8. Kai uba ga haƙƙinka 1/6. Ke uwa ga haƙƙinki 1/6. Haka Allah ya baki. Sauran da suka rage na 'ya'yan shi ne. Ko kuma ku raba shi daidai yadda Allah ce lizzakari mithl haddal unsayayn. Daga nan kun sauke wajibin da Allah ya ɗora muku. Dukiya ta watsi, baka da komai. Idan wani ya ƙara wani abu kan wannan ya ci haram, ya yi zalunci. Saboda haka nan wannan mutum ina da buƙata. Bayanu iftiqaril abdi ne ko ila Allah azza wa jalla fi hidayatihi min ad-dalali wa it'amihi min al-ju' wa kuswatuhu ainihin kiswatuhum min al-'uri wa magfiratu dhunubihim. Nan kaga shiriya, ciyarwa, tufafi ko duka wannan Allah ke mutum. Wa amarahum bi talabi hadhihi al-umur, su nemi wannan ciyarwa da tufatarwa da ya bace min ciyarwa a shiriya, shiryatarwa, ciyarwa, tufatarwa, wa'annan ga Allah ake samu su. Ala wujubi hadhihi al-umur, ala wujubi ifradihi, wannan neman ciyarwa da tufatarwa da ainihin shiryatarwa ya wajaba a kaɗaita Allah da su, a neme saurin Allah, shine bautan Allah. Wujubu ifradihi, kaɗaita Allah bil ibadati, da yi masa da'a. Ciyarwa nan da za ta halal in abinci ne, ibada yadda Allah ya tsara. Faqala liqaumihi, Annabi Ibrahim na faɗi wa mutanensa ainihin in qala afra'aytum ma kuntum ta'budun, ku faɗa min sakamakon waɗannan gumaka da kuke bautatawa. Ku masu bautan, antum wa aba'akumul aqdamu, fa innahu aduwwun li, ni kam makiyana ne, ba su shiryatar da ni, illa rabbal alamin. Kaga na farko ya fito kenan ko hidaya. Alladhi khalaqani fa huwa yahdi, wanda shi ya halicce ni kuma shi ne zai shiryatar da ni. To a ƙarshe sai ciyarwa, innakum ja'i'un. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqini wa idha maridtu fa huwa yashfin. Wallazi yumituni, wanda ke karɓan raina, thumma yuhyin. Wallazi atma'u an yaghfira li. Kaga kuna da zunubai, ba mai gafarta sosai Allah, sai wanda ainihin nake fata an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Fa inna man tafarrada bi khalqil abdi, da yake nan, wa hidayatihi biyu kenan, wa rizqihi da ciyar da shi, ihya'ihi wa imatatihi, wa magfirati dhunubihi, me wa mutum wa'annan abubuwa fil akhirati mustahiqqun an yufarrida bil ibada, ya cancanci a kaɗaita shi da yin da'a, wasu alu wata tadarru da roƙonsa da ƙanƙantar da kai. Salisuha, na uku abunda hadisi dan ke koyarwa, hadhihi tawjihat rabbaniyya bayanu anna al-ibada la yaqdiruna an yusilu ila Allah naf'an wala darra. Bayi ba su iya isar da cutarwa ga Allah ko amfanar da Allah. Ba a iya hana masa yin abun da zai. Fa inna Allah ta'ala ganiyyun, Allah wadatacce ne. Hamidun la hajata lahu bi ta'atil ibadi, bai da bukatan da'an bayi, jarrabawa ce kawai. Wala ya'udu naf'uha, amfanin bauta bai kuma ga Allah. Yanzu zaman da muke ba zaman ibada ne ba? Allahumma na'am.
Zaman ibada muke. To wannan zaman da muke ba mu amfanin Allah. Muna zama ne don kanmu. Har wani lokaci za ka ga in an tsallake wani wuri a huɗu ba ce dan Allah ka fassara mana ita. Muna son mu gane. Wani lokaci shi akwai wanda baya iya magana, sai dai in an yi an gama kaga ya zagayo ya same ka, dan Allah raguwan huɗu nan a zo a fassara mana shi. Shi duk zaman bai gaji ba. Ta inda bako na duba agogo. Wani kuma ya taso daga abun uwa duniya, shi wannan abun ya kawo shi. Ina neman yarda Allah da wurin, kuma ina neman fa'ida, tunda an ce dama wannan huɗu ba ta fa'idantar. In aka yi ta shaf shaf aka watsa ba gane komai ba, huɗu ba ta yi ba. Saboda haka nan wannan kenan, la hajata lahu bi ta'ati ibadi wala ya'udu naf'uha ilayhi wa innama ya'udu naf'uha ilayhim hum. Su mutane na suke amfana, mu ke amfana da zaman mu da muke yi. Wala yatadarraru bi ma'asihi, bai cutuwa da saƙonsu. Wa innama hum yatadarra'una biha, suna kankantar da kai ne da wannan ibadar. Qala ta'ala man ihtada innama fa innama yahtadi li nafsihi, wanda ya shirya ya shirya dan kansa ne. Wa man dalla fa innama yadillu alaiha. Inda za mu koma mu ma mu gutsura hudubar sallan mu yi ta shaf shaf minti 5 mun kare, ba mu cuci Allah ba, illa kanmu muka cutar. Idan muka zauna muka yi abin da ya cancanta, muka nemi abin da amfanin kanmu zai dawo. Allah ba abin da zai koma gare shi. Wa qala in takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum. In kun yi tawaye kuka ƙi yin yadda aka ce, fa inna Allaha ganiyyun ankum, Allah bai da bukatan ku. Wa in tashkuru, idan kuka gode wa Allah, kuka bi Allah da wannan ni'ima da lafiyar nan naku, kuka bautata wa Allah da jikinku da dukiyarku, wa in tashkuru kenan yardahu lakum. Allah subhanahu ma'a ginahu, tare da wadatuwansa an ibadihi, yuhibbu minhum an yuti'uhu, bai da bukatansu amma yana son su yi da'a gare shi. Go liyuthibahum wa an yastaghfiruhu, don ya ba su su yi masa da'a don ya gafarta musu, kama kuma ya su nemi gafararsa. Wancan ya ba su lada, su nemi gafararsa na zunubai, min zunubihim liyaghfira lahum. Fa tafaddulan min, wannan kyauta ne a gare shi, baya amfana da ibadan mu da komai, wa ihsan. Wal ibadu ma'a faqrihi, sai dai inda zaka gani nan in kana tare da magana, abun mamaki, bayin nan duk da talaucinsu ilallahi wa hajatihim ilaihi, da bukatuwansu gare shi, yabta'iduna anhu, ku suna nesa da shi. Ma'ana kullun nisa suke yi daga Allah. Inda mutum yadda yake so ne a irin ra'ayinsa, ya fi so yana zuwa a miƙe a fara sallah. Za ga wata annashuwa har a ranka sai ka ji daɗi. Allah ya samu, ai mun samu, ai mun samu. Bai duba asaran nawa kuka yi. Yanzu sun waɗanda suke cikin nan tun 10 mai aka ba su. Ba suna zama ne a banza ba, wanda ke zama daga 10, wani 11, wani 12, ba a banza suke zaune ba. Akwai abubuwan da Allah ya tanada musu, ma la ainu ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashari. To zaka ga bai tare da talaucin su, talakawan duniya da lahira kenan. Ila Allah wa hajatuhum ilaihi yabta'iduna anhu wa yubarizunahu, suna masa fito na fito bil ma'asi, wa yadurruna anfusahum, suna cutar kawunansu. Wa hadha min jahlihim wa gururihim, da ainihin ruɗuwarsu. Thumma akkada subhanahu, a wannan na uku Allah ta'ala sai ya ƙarfafa wa qarrara ginahu an ta'ati ibadihi, daga ibadodin bayinsa, wa azimu sultanihi, da girman mulkinsa, alladhi la yasilu ilaihi dararu, ba a iya cutar da shi bi hali min al ahwali.
Ai kaga sabanin mulkin duniya, ka ba wancan kuɗi, kai wa wannan du'a abin nan, kai wancan ka tuna masa dangantaka ku, wannan ka tuna masa kabilancin ku, wannan ka tuna masa yankin ku, da haka ake riƙe mulki. In misal dole sai suna amfana da kai za su bi ka, za su maka abin nan, amma la bai da amfani, bai da buƙata. La tanqusu ainihin kasratul la tanqusu ma'a kasratil infaqi, arzikinsa bai gazawa tare da yawan ciyarwa. Falau anna kullal khalqi, in abun a ce dukkan halitta kado tuƙatan sun zama masu taƙawa, ma za da zalika fi mulki. Allah ce bai taimaki gwamnati na da komai ba. Walau kanu kulluhum fajara, inda duk za su zama watsatsu, ma na ƙasa zalika mulkuhu. Walau sa'aluhu kulluhu, inda duk za su tambaye shi, fa'ata kulla sa'ilin, ya ba wa duk wani mai roƙo bukatarsa, ma na ƙasa zalika ma indahu, bai rage wani abu daga arzikinsa ba. Fadalla zalika, wannan ya nuna mana ala anna mulkahu kamilu, sarauta Allah cikakka ce. Ala ayyi wajhin la yu'athiru fihi shay, wani abu bai kawo tangarɗa ga gwamnatin Allah, wani mutum. Wa anna khaza'inahu, taskokinsa ainihin la tanfadu, ba su karewa, wala tanqasu bil ata'i, walau a'ata al awwalina wal akhirina wal jinna wal insa, inda abun zai ba wa mutanen farko da na ƙarshe, aljanunsu da mutanensu, jami'a masu alu, duk abun da suka roƙa, fi maqamin wahidin. Wa fi zalika hathun, a cikin wannan akwai jan hankali ala talabi hawa ijihim minhu. Wannan na nuna mana mutum ka nemi buƙata zuwa ga wani Allah, bukatun ka kyam ka ɗauka ka bawa Allah, ka jira. In aka baka ajjala ma aka yi, kila an kare ma, kila baka san irin abin da ya tanada ba. Don Allah kan jinkirtar da buƙata, kamar yadda hadisai ke nunawa, saboda yana jin daɗin kukan mutane da bukatarsu. Yadda suke neman nan sun kaskanta kansu, don abin da Allah ke buƙata daga ciki, ka ji kaskantar da kanka ga Allah, ka ɗauki kanka ba komai ba. Kuma jarrabawa ta zo baka taɓa tunanin sakinsa ba. Ya Allah ka ba mu tauhidi, Allah ka ba mu ainihin aqida, mu yi imani da Allah, mu riƙe Allah irin yadda yake ɗin nan. Alhamdulillahi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala ikhwanihi wa alihi. Wa radiyallahu an ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. أما بعد، عباد الله، وآخر هذه التوجيهات الربانية بين أنه سبحانه يحصي أعمال عباده خيرها وشرها ثم يجازيهم عليها، فالشر يجازى عليه بمثله من غير زيادة إلا أن يعفو عنه، والخير يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف، إلى أضعاف كثيرة لا يعلم قدرها إلا الله تفضلا منه وإحسانا. ثم بين سبحانه أن الخير كله فضل من الله على عبده من غير وجوب استحقاق له عليه، فيجب أن يحمد الله عليه. وأن الشر كله من عند ابن آدم قدر عليه بسبب اتباع هوى نفسه، كما قال تعالى: ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك. وهذا هو الذي يقع في يوم القيامة فأهل الخير يقولون: الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. وأهل الشر ينادون: لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. وذلك حين أن تقول نفس: يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. فاتقوا الله عباد الله، وبادروا بالأعمال الصالحة، وتوبوا من الأعمال السيئة ما دمتم في زمن الإمكان. وفق الله المسلمين للتمسك بكتابه وسنة رسوله، وجنبهم التفرق والاختلاف، إنه سميع قريب مجيب. اللهم تقبل منا وجعلنا من المتقين، واحشرنا في زمرة المتقين، واحشرنا في زمرة المتقين، وارزقنا اللهم الاستقامة على الدين واتباع سنة سيد المرسلين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.